Matakin farko shine a dakatar da abin, ya ja layi. Jan layin abin sai ka yaƙi zuciyarka. Da abin ya ayyano maka sai ka cire shi a zuciyarka. Dama keɓantuwa ne, ka keɓe kanka a bayi ka rinƙa yi, ko ka shiga bayi ka goga sabulu ka rinƙa yi, ko ka kwanta ka rinƙa tunanin abin, to duk sai ka keɓe. Da kana shiga bayi ka kai wanka ka fito. In ma wani abu za ka rinƙa sauraro ka, amma ka cire abin a zuciyarka. In ka kwanta ka daina keɓewa, ka daina keɓe shi, kana ai abin a zuciya kake sa shi, to cire abin a zuciyarka. Ba wanda zai ce bai niyya ba, wallahi na yi niyyar in bari kaza da kaza amma ya gagara, ƙarya kake yi.
Haka suke faɗa malam.
Ƙarya kake yi. Ka ayyana shi rana ɗaya za ka bar shi. Sannan duk wani abu da kake aikatawa na saɓan Allah kana buƙatar ka daina yin sa, sai ka ƙara bayan ka yaƙi zuciyarka da yin abin, ka yaƙi zuciyarka akan Allah ya tsare ka da ka aikata abin, to kuma sai ka haɗa da addu'a. Musamman ka tashi sai kai sallah, ko cikin sallolin da ka yi raka'a biyu ko raka'a kowace sallah ka yi, sai ka karanta, sai ka ɗauki addu'a ta musamman sai ka yi ta akan duk wani abu da kake aikatawa na saɓo, wanda in Allah ya yarda in har za ka karanta addu'ar, Ubangiji Allah zai tsare ka daga aikata wannan saɓon, ba za ka mutu kana yi ba. Allahumma rabbul Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, fatirus samawati wal ardi, alimul ghaibi wash shahadati, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yaktalifun, ihdini ila ma ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Wannan addu'ar ko so ɗaya ka yi ta a sallah, bayan ka yi sallah zaka yi addu'a, wallahi duk laifin da kake yi Allah zai shirye da kai da yaddarsa, ba za ka mutu kana wannan aikin ba.
Na'am.
Allah zai tsare ka, sai kuma ka yaƙi zuciyarka.
Malam, Mutum zai iya yin wannan addu'a a matsayin rigakafi?
Sosai kuwa.
Ya dinga yi kawai bai san zai yin ba kawai.
To ai in ka ɗauka yanzu who is free ta bakin bature.
Na'am. Babu, wallahi haka ne.
In baka wannan kana wannan, kana giba, kana ƙarya, kana wannan, kana in tajnibut kaba'ira ma tunhauna anhum nukaffir ankum sayyi'atikum.
Haka.
In kuka nisanci manya-manyan laifuffuka, manyan alkaba'ir, kisan kai, zina, luwaɗi, Allah ce to nukaffir ankum sayyi'atikum, sai in yafe muku ƙananan laifukan ku. Ƙananan laifuka ka zauna ka ɗan da wannan baka sani ba, an tambaye ka wani na nan, ka ce baya nan kuma yana ciki. Da wasu duk wayannan abubuwa ne wanda gaba ɗaya ba wanda zaka tona su yanzu ka zazzage shi ka ce baya yi. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
So wannan shine farko abin da ya kamata ya dakata.
Na'am. Na biyu.
Sannan da biyu kuma shine ana amfani don ka kyama da rage maka kaifin abin. Ana amfani da kanumfari da 'ya'yan zogale, dafa su ake yi. In aka dafa kanumfarin, aka dafa da 'ya'yan zogale da hulba, sai a tace ruwansu, sai a sa zuma, sai mutum ya rinƙa shansa kamar ti. Waɗannan gubar da abin ya haifar maka, to zaka ga fitsarinka ya ƙaru, sannan mararka tana saki. So in ka gama wannan, akwai na biyu wanda zaka zo kai dan in kai namiji ne a samu maslaha gabanka ya fito. Shine ana samun zabadal bahar, kumfar maliya kenan, sai a niƙe ta tayi laushi, sai a mix ɗinta da Vaseline mai kyau, ainihin Vaseline na da a kwaɓa, sai ya rinka shafa shi a al'aurarsa, yana ɗan massage ɗin shi. Wannan da in Allah ya yarda zai taimaka masa wajen ƙarfin nata ya dawo. So wannan shi ne a taƙaice abin da ya kamata.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.